Yara masu ɗauke da cutar sikila abin tausayi ne, suna shan baƙar wahala, ko da yaushe suna cikin ciwo. Idan hannu baya ciwo, ƙafa na ciwo, wuya na ciwo, ƙugu na ciwo, komai ciwo yake musu. Ga su nan dai rayuwarsu kullum cikin pain suke. Akwai wata yarinya take da cutar sikila, an kai ta asibiti a duba ta. Kun san kusan kullum su suna hanyar asibiti. So ana nan ɗakin likita za a duba ta, sai take tambayar mamanta da in ta mutu za ta bar jin ciwon da take ji a jikinta, saboda an ce mata in mutum ya mutu yana barin jin komai. Mamanta ta ce mata me yasa ta tambaye ta, sai ta ce in dai da gaske ne in mutum ya mutu yana barin jin ciwo, to ita tana so ta mutu saboda ta bar jin ciwo. Imagine tsabar ciwon da take ji har tana so ta mutu, even though bata ma san me mutuwan ba, har tana so ta mutu saboda ciwon da take ji. So idan da akwai yanda za ka yi ka kare yaron da za ka haifa daga shiga cikin irin wannan yanayi, ai gwanda ka yi ka tausaya ma abin da za ka haifa nan gaba. Abin da nake so mu gane shi ne, ba wai ana ba mutane shawara ne kar su yi aure idan aka samu genotype ɗinsu bai dace ba don a takura musu ko kuma a hana mutum ya auri wanda yake so. Ba haka ba ne. Ana yi ne saboda gudun kar ka je ka haifo yaro ko kuma yaran za su ta shan baƙar wahala a rayuwarsu, wanda kuma haka za ka ta kallon su suna shan baƙar wahala. An kula da ɗan da yake da cutar sikila abu ne da za ka yi na tsawon rayuwa, ko dai sai Allah ya karɓi ranka ko kuma shi sai Allah ya karɓi ranshi. Saboda haka domin a samu maslaha, a sauƙaƙa ma kowa, kai baka wahala ba, yaron da za ka haifa bai wahala ba, sai a dinga kiyayewa. Allah sa mu dace.